واحنا للثار كل عصر طلابه، قبرك نريد نوقف على عتابه، قبرك نريد نوقف على عتابه، صاحب الثار يمتى يبدأ حسابه. يا زهراء هذا صوت المنحر، يا زهراء احنا شيعة، يا زهراء حبنا ما يتغير، يا زهراء. جواب جواب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Shugaban Mata, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, a yau ma Sheikh Muhammad Ali shine zai mana jawabi a cikin shirin. Akaramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Idan masu kallon mu basu manta ba, wannan shiri shiri ne da yake mana bayani akan waƙi'ar da ta faru ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kuma wannan zaman shine kusan zama na ƙarshe zamu ce insha Allah. In ba a manta ba, shi wato malami ne mana bayani ne akan abin da ya shafi hujumi, wato kai hari. Ya yi mana bayani ya kai hari na ɗaya, mun shiga na biyu, to muna ƙarshen sa, to sai lokaci ya riga ya mana halin nasa. To za mu koma ga malam domin shiga cikin shirin kai tsaye. Akaramakallahu, satin da ya gabata ko kuma kwana 2 da suka wuce, kuna mana bayani akan abin da ya shafi kai hari gidan Sayyada. Insha Allah za mu so mu ji ci gaban karashin shi bayanan haka. Bismillah ku.
So a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'inu wa sallallahu ala khair khalqihi Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم
صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
So alhamdulillah, kamar kullum muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu a wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda insha Allahul azim, kamar yadda muka kasance muna bayani a kwana 2 da suka gabata, to yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya. A kafin nan, zan so in taya su al'ummar musulmi, musamman na faɗin duniya ga baki ɗaya, da wannan shahada a wannan rana ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha, musamman ma waɗanda suke mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihim salam qatibatan, akan wannan wato musiba da ta fuskance mu ta shahadar tsokar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Saboda kenan wannan rana a yau ne ta yi shahada, a yau ne aka ƙi da kai mata wato kone-kone a gidanta, kuma a yau ne aka ji mata ciwo, aka ji mata rauni. Sai zamanto wato ƙona gidan nan da kuma tura ƙyauren nan na gida, sai zamanto ya yi dalilin misali wato shahadantar da abin da ke cikin cikin cikinta da ita kan kanta ma, saboda tana da juna na Muhsin.
jikinta,
Sai zamanto ta sanadiyan sai ya sa wannan wato abin haihuwa din mai albarka mai suna Muhsin ya zamanto an yi barin, sai zamanto kawai bai zo a duniya ba a raye. Ita kan kanta kuma dalilin da sa ta yi shahada shine abin da ya faru a yau kenan, na cewa wato tura mata kyaure da aka yi da kuma kunna mata, ko in ce an cinna wuta da aka yi gidan gabaki ɗaya, sai zamanto dai shi ba da sanadiyan ita shahadan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Kamar yadda za mu yi ma wato masu kallon mu bayani kamar yadda muka saba kuma a cikin littattafan yan uwanmu Ahlus Sunna da kuma wato mu akan kama waɗansu littattafai ɗin namu haka. Saboda kenan sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ita wannan wato musiba, da ita wannan wato abin da ake ce mashi wato hare-hare misali ga gidan manzan Allah, ga kuma ita wannan al'umma. Sai mu ce mata to ba za mu ce mata komai ba, illa iyaka sai mu ce to tana iya jira ta ga meye kuma shi abin da wato Allah subhanahu ta'ala zai iya yi mata wanda yake daidai da ayyukanta misali. Amma dai ko ba komai, yanzu al'ummar musulmi Sai mu ce kenan yanzu ga sakamakon da kuka yi ma shi wato annabinku, ga sakamakon da kuka yi ma dan saƙonku wanda yake shine cikamakin annabawa, ga sakamakon da kuka saka ma wanda kuke cewa kuna son sa, ga sakamakon da wanda kuka saka ma cewa ko da yaushe kukan ce mishi ashhadu Allah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, a cikin sallolin ku har da akalla sau biyar kuna faɗin wannan. To ga sakamakon da kuka wato samar masa bayan bashi ya bar gidan duniya. Yanzu ba mu san ba cewa shin kuna son su din ne ko lakalakatul lisan ne ita wannan shaida din da muke cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ma'ana mukan faɗe ta ne kawai haka a lafazi ko a aikaci mun aikata ta. Yanzu tambaya sai ta koma masu waɗanda suke al'ummar musulmi, waɗanda suka ji daɗi ko kuma suka yi tarayya ko kuma suka ji daɗi abin da ya faru da ita yar Manzo Muhammad Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. A wanda zaman da ya gabata ina cikin karanta mana wato abin da ya shafi hari na biyu ne wanda muka bashi suna da cewa wato alhujum thani. An gane ko?
Na'am.
To wala alakasantuwar zamanto kai tsaye kasantuwar lokaci ba zai bani bai in faɗi komai da komai, sai dai in faɗe su wato a gurguje saboda abubuwan suna da yawa, Malam Mustapha. Wannan yar Manzo Muhammad ta cutu, an cutar da ita sosai, an cutar da ita irin yadda ba ka tsammani, da ita da mijinta da kuma sauran su sahabban da suka rage wanda suke tare da su. Kamar yadda na fara karantawa a wancan zama da ina cewa Zubair wato mayaƙi ne sosai, kuma mutum ne wanda ke mai gwarzantaka, wato yana da shaja'a. An gane ko? Kuma kafin na idan ba manta ba na faɗi wani hadisin cewa al-Imamu Ali alaihi salam ya hau da Sayyida Zahara akan wato abin hawa.
Abin hawa ya
a cikin dare ya yawata a cikin majalis na Madina cewa idan har sun samu mataimaka to la ba su insha Allah zai iya wato dakewa shi al-Imamu Ali alaihi salam domin ya zamanto ya tsaya ya wanzar da abin da yake shine gaskiya. Wannan kuma ba wai da izinin sa ba ne ba, haka manzon Allah ya gaya masa. Wato al-Imamu Ali duk abin da ya fuskanta a daidai wannan lokaci din ba wai yana nufin cewa ba gwarzo ba ne ba, ba wai yana nufin cewa ba a'a, kafin abin ya auku manzon Allah ya gaya mashi waɗansu siffofi da waɗansu yanaka su ya kamata ya bi kiyaye, kuma su ɗin ne yake bi yana kiyayewa. Amma ai mutanen san kowa ne al-Imam Ali, kowa ya san sa, an gane ko?
kowa ya san shi,
In an zo akan kafirai ai sun san kowa ne shi, tarihi ya rubuta.
Haka ne.
Ko? To amma wannan wurin irin wannan tsaka mai wuya din ko tsaka mai tsami kamar yadda na faɗe ta a wato zaman da ya gabata, lalle al-Imam Ali ya fuskanci wato jarabawa. Saboda a wannan lokacin dukkan kowa cewa yake yana da amincewa shi musulmi ne.
Gaskiya ne.
Da su waɗanda suka kawo hari din da kuma shi da aka yi hari da iyalansa, kaga kowa me yake cewa mu musulmi ne, mun yi iman da Manzo Muhammad dan Abdullah. Kenan irin wannan yanayi din su waɗanda ba su ma fahimci musuluncin ba, musamman Yahudawa a wannan lokacin da sauran mutanen da suke shiga musuluncin, tunda da awa a wannan lokacin ba ta yi wani jimawa ba, an gane ko? Tunda ba ta shekarar 100 ba gaba ɗaya kwata-kwata, an gane ko? To yanzu kenan mutane suna da shauƙin masu tsaya akan musuluncin. To idan an ga cewa kuma ga abin da ya faru a daidai ita wannan yanayi din ko a irin wannan, mutane sai cewa to anya ko musuluncin nan ya yake?
Subhanallah.
To akwai Zubair. A wancan zaman da ke cewa ya zara takobinsa a lokacin da suka zo, wato Umar ya zo a gidan Sayyida Zahara, inda muka faɗi wato hadisi wanda ke cewa wanda aka bashi labarin cewa akwai fa yar manzon Allah a gidan, sai yake cewa wa'in ko? To a daidai ne wannan lokacin shi Zubair ya zo ya zara takobinsa. Da ya zara takobinsa yake cewa wallahi ba zan mai da takobi na ba gidan kube ɗinsa ko gidan takobi ɗin, yake cewa har sai amma al-Imam Ali bai'a. Wato shi ma ya tsaya.
Ya tsaya
a nan gidan al-Imam Ali, wato gidan Sayyida Zahara, ya tsaya ya ce shi ma ba zai mayar takobinsa ba, in an zo a takura masu to dole sai an baiwa shi, sai an ba al-Imam Ali mai ake shi bai'a. Ana nan shi mai tarihi ke cewa wa shadda ala Umar ma dali yadribu bisayf. Ya ma ɗauri niyan kawai zai je ya sari kaman Umar da takobi, ya zara takobin zai je ya ake cewa ya sara wa Umar ibn Khattab takobin. Amma a daidai wannan lokacin akwai Walid, a Khalid ibn Walid, sai ya jefi shi takobin na Zubair da wani dutse, katon dutse, sai ya jefe sa. Da ya jefe sa fa asabat, sai shi wannan dutsen ya shafi wannan, ya yi ake cewa ya samu shi wannan takobin na Zubair, sai ya fada a ƙasa. Da ya fada a ƙasa, a cikin wata ruwaya sai yake cewa ma ai lokacin da Umar ya ga cewa Zubair ya zara takobinsa, to sai mi sai zuba a guje. Shi Umar bin Khattab kenan. Mai ruwaya yana cewa kamar Yadda ya saba, kamar yadda shi Umar ɗin ya saba, ya zuba a guje, kamar yadda mai ruwa yake cewa fafarra Umar madha min bayni yadayhi hasba adatihi.
Subhanallah.
An gane ko?
Na'am.
Wato kamar sai shi Umar ya zuba a guje tunda ya ga Takobi na shi na Zubair ya zare.
Takobi. Ya zare, eh.
An gane ko? Ba dan da shi Khalid ibn Walid ba ya je ya ɗauko dutsen nan ya kwabe takobin daga hannun shi Zubair, To babu ko shakka cewa da ya sara wa shi Umar bin Khattab.
Zubair, eh.
To shi yasa Umar bin Khattab sai ya zuba a guje. An gane ko? Bai tsaya ba wannan takobin ya same sa. To yana nan kuma sai shi Zubair ɗin ya bisa da gudu. Fa athara bi sakhratin fi tariqihi fa saqata liwajhihi. Lokacin da shi Zubair ya bi Umar da nufin cewa zai je ya bi shi, wato ya kama sai ya sara masa takobin, sai ya zamanto kawai cikin wannan gudu da yake shi Zubair sai ya haɗu da wani dutse, ya tuntuɓe da wani dutse akan hanya, sai ya zamanto ya faɗi.
Sai ya faɗi, eh.
Da ya faɗi nan sai zamanto wannan faɗuwan ta hana sai kai ga shi wato Umar bin Khattab. A cikin wata ruwaya suke cewa ƙafafuwan sa ne suka wato zallat ma za qadamuhu, wato ƙafafuwan suka zame ko suka me yake cewa ahsantum, kaman talababi haka misali.
Ko suka harɗe irin harɗewa,
Sai Abubakar yake cewa alaikum bil kalb, kamar yadda muka faɗa a can baya ruwaya ta Umar shi ma taɓa cewa alaikum bil kalb ko?
Shi Zubair ɗin.
Ahsantum. To yanzu sai yake cewa shi Abubakar sai yake ce mutanensa waɗanda suke tare da shi, waɗanda suke mishi bai'a, ku je ku yi mana maganin wannan shi wa iyaz billah wanda yake kare din kenan. A cikin wata ruwaya sai Umar ne ya faɗi wannan magana. A cikin wata ruwaya Umar ne ya ce ku taimake ni daga wannan kare ɗin, kada ku bari ya tarar da ni. Fa wasabu ma za alaihi, sai suka je suka samu shi wannan Zubair ɗin.
Zubair ɗin.
Yake cewa wa hatu bihi wa kanu 40 rajulan, wajen mutum 40 suka zagaye shi. San ce maka shuja'i ne.
Eh, gaskiya.
Wato mutum ne wanda shi ma yana da gwarzantaka, ba wanda iya masa faddu waɗannan mutane suke tare da wato halifa na farko da sai da aka samu mutum wajen 40 Suka zagaye shi kenan.
sun zagaye shi.
In ba haka nan ba zai iya mi zai iya zuwa ya wannan ya wanda ya kama shi ya daure shi, ya riƙe sa, ya daure masa hannuwa, wato shine Ziyad ibn Labid al-Ansari. Shi ya kama sa da wani mutum wanda ake ce mishi wato Abdullahi. Shi ya kama su, suka masu biyu suka riƙe takobin nasa daga hannunsa. Sai Umar a wannan lokacin ke cewa khuzuhu madha, khuzu sayfahu. Ni abin da nake so gare ku shine ku ɗauki mi ku kama shi, ku ɗauki, ku karɓi takobin nasa, in ji wa?
Ku kama takobin
In ji Umar ibn Khattab. Yake cewa wadrubu bihi alhajara, ku je ku ɗauki wannan takobin ku kai shi kaman ku hurgar da shi akan abin da ake ce mishi dutse, dan ya mi, dan ya tankwashe ko ya lankwashe ko ahsantum.
Kaifin ya daddakushe ko
Ahsantum. In ji Umar bin Khattab yake ga masu waɗannan sahabban nasa guda biyu. A cikin wata ruwaya sai Abubakar sai mi yayi kaman kururuwa. Shi Abubakar kenan a wannan lokacin daidai yana akan mimbarinsa, tunda shine halifa. Sai yake cewa ku yi mi, ku wato ku dakushe wannan takobi din akan abin da ake cewa wato dutse. Ku dakushe takobin Zubair, kada ku bari ya zama to takobin yana da kaifin nan nasa. In ji shi Abubakar yana akan mimbari. A wannan lokacin sai Salama, kamar wanda muka faɗa a baya, Salama ibn Aslam, sai mi, sai ya ɗauki takobin na Zubair, sai je ya buga shi akan abin da ake cewa wato dutse. An gane ko? Sai zamanto ya dankwashe din.
Ya lankwashe.
Fakassarahu. A cikin wata ruwaya sai ke cewa Muhammad da dan Salma shine ƙasar wannan takobi din akai.
takobi
To wannan dai kaji a taƙaice, maganan tana da yawa. Wala alai zamanto na karasa abin da ke da kai akai, wato cikin hujumi na me ake ce mishi na biyu, kafin su yi shirye-shiryen tafiya hujumi na Uku.
Na uku.
Ana nan sai Umar bin Khattab, me yake faruwa da shi? Sai ya ɗauki shi ma wannan takobi, tun da ya ga bayan su wato Aslama sun kama takobin sun wannan, shi ma sai ɗauka sai ya ƙara kasara shi, wato ya ƙara dakushe shi, tunda a wannan lokacin ya zuba ne a guje saboda yana jin tsoron shi takobin wannan Zubair ɗin.
Kai ya same shi,
Wannan dai kaji tsakanin su ne ake ta wannan ababai Ahsantum, ahsantum kasiran.
Sahabbai manzo Allah. manya Kowanne daga cikinsu.
Ahsantum. Wato tsakanin sahabbai ne. Kaga dai Umar sahabi ne, Zubair sahabi ne, wancan Aslama sahabi ne, Abubakar ibn Quhafa sahabi ne, Khalid ibn Walid kaga sahabi ne.
Sahabi ne, eh.
Kaga diya su menene? Sahabbai ne. Bayan manzon Allah abin da ya faru kenan suke aikata, suna so a ƙarfin tsiya sai an je an karɓo wato abin da ake ce mishi bai'a daga hannun shi al-Imam Ali.
Bai'a, na'am.
Wannan Zubair ɗin, to da a ce al-Imam Ali, kamar yadda yake cewa, kamar yadda na faɗa farkon zamana, da ya samu mutum 40 kamar yadda manzon Allah mai ishara cewa ka je a cikin Madina ka nemi mutane 40.
In ka samu mutane 40 za su taimake ka a gobe, to duk wanda zai fitowa goben ya aske kansa. Ya zama to ya aske kansa kenan sai zo. In an samu mutum 40 suka aske kansu a matsayin cewa su taimaka maka akan wato tallafawa yar manzan Allah, to kawai ka ja da su.
Allahu akbar.
Amma da yake Madina dama ka san gari ne, wa iyaz billah, wato a ciki akwai munafikai da yawa.
Munafikai da yawa.
Duk waɗannan wanda suke cewa suna tare da iyalan gidan manzan Allah din ko kuma suna tare da Imam Ali din, aka waye gari sai zama to kawai mutum huɗu ne ya samu.
Inna lillahi.
Mutum huɗu ne samu. Sai shi manzan Allah yake ce mashi tun kafin wafata, yake cewa in ka samu mutum 40 kana iya wato cewa kana iya jan jagorancin ka, wato kana iya jan me ake cewa imamancin ka.
jan khalifancin Imamancin ka.
An gane ko? In kuma baka samu waɗanda suke wato mutum 40 ba, to me ake cewa ilzam maza baitak. Sai ka tsaya a gidanka.
Allah sarki.
Wato dalili ne akan cewa bai da mataimaka.
Mataimaka, na'am.
An gane ko? Ina abin da ya faru da al-Imam Hassan al-Mujtaba, mabiyansa ai Muawiya ya zo mi Muawiya ya zo ya ta saya.
Ya siya da kuɗi, hatta matarsa ma ta zuba mai guba
An gane ko? Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Irin shine wannan yake cewa.
Subhanallah.
Yake cewa a lokacin da sai Umar shi ma ya je mi ya ce to bar da an samu waɗanda suka ƙwace takobin, to bar shi ma ya zo ya je ya ƙasar wannan lalata wannan takobi din. Ana nan sai shi me ake cewa sai shi waɗanda suke cikin gida daga cikin waɗanda suka rage a cikin gidan al-Imam Ali alaihi salam, sai aka ce ala dole sai sun fito sun ba da mi Sun yi bai'a.
Sun bai'a.
Ana nan sai waɗanda suka rage suka ce wallahi muna rantsuwa mu ba zai yiwu ba mu zo mu ba da bai'a a gidan, mu fito gidan al-Imam Ali mu ba da bai'an da ba ita bace muka san manzon Allah ya ce a ba da bai'a akai.
Ya ce a ba da bai'a, na'am.
An gane, su suka yi rantsuwa akai. Bayan haka nan kuma sai aka zo akan shi al-Imam Ali din a gidan cewa to kai ka fito za mu ja ka, kamar yadda ya zo a cikin wata risala ta Muawiya inda yake cewa an ja ka wato yuqadu bika madha bi madha bi qaratil madha misli al-jamal madha al-makhshush. An ja ka kamar yadda ka san ana jan raƙumi wanda aka saka mashi, aka huda mashi hanci a cikin Aka huda mashi wato kashi na cikin hanci, aka sa mashi aka ana jan shi giririri.
Aka sa akala.
Yace to haka kai ma aka ja ka ake so ka je kai bai'a kai al-Imam Ali. To haka suka zo masa a bakin gidan cewa kai yanzu muke so ka fito, dole ka je ka ba da bai'a.
Subhanallah.
Al-Imam Ali shi ma na wurin yami ya rantse, ya ce halaftu alla akhruja madha wala adau thawbi madha ala atiqi hatta ajma al-Qur'an.
Allahu akbar.
Ina rantsuwa da Allah, tunda kun san mun faɗa a wancan zama din cewa yana cikin me? Yana cikin jam'in Alqur'ani ne, kamar yanda hada Alqur'ani, kamar yanda shi manzon Allah ya ce da ya hada Alqur'ani ɗin aka yana cikin wannan yanayi din ne.
Haɗa Alqur'ani.
Sai ce to ba zan fita da gidana ba in je in ba da bai'a har sai na tattara mi, sai wato na yi abin da manzon Allah ya bani umarni akai.
Ya umarni
Wato kaga duk wannan abin da ake ciki al-Imam Ali yana bin dai wannan abin da manzon Allah Wasiya ne ake cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, kin nan sai yayi kaza misali, shi kuma ba zai daina ba akai.
Yana bin umarni Allah ya bari, na'am.
Yake cewa kuma ba zan ɗauki tufafi na ba in ɗora shi a kai a matsayin wanda yake wato zalil, kaskantacce, in je in yi muku bai'a.
Allah sarki.
Yace ni ba zan yi wannan ba. An gane ko? Kamar da wala mun samu mu faɗa a nan gaba inda yake cewa da kun bari na ɗauko takobi na, to da dukkan ku ba mai iya ma wanda zai kusanto da ni.
Allah sarki.
Da ku kun san cewa da takobi na kusa da ni, to wannan abin da kuka yi mana, wato kuka yi ma iyali na, kuka yi ma kuma sahabban da suke tare da ni, to ba wanda zai iya kusanto ni, kun san na yi haka ya faɗa. Sannan idafatan ila hada, kun san da cewa da na samu mutum 40 ɗin nan, kamar yadda manzon Allah ya mana wato me ake cewa mana ishara, umarni akai, to kun san da cewa ku kanku ba za ku yarda ma ku zo ku hau a wannan wajen ba. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan shine me ake cewa abin da ya dan me ake cewa abin da ya gudana a ƙarshe. Tauti'a na shirin hujumi na uku wanda shi na ƙarshe, kuma shine suka je suka aikata abin da suka aikata, shine kamar haka misali. Umar ya ce ma Abubakar kamar kullum, ma yamna'uka an tab'asa ilaihi? Menene ya hana ka da ka ɗauki ɗan aike, da ka aiki ɗan aike ya je ya karɓo maka bai'a da ƙarfin tsiya a wurin al-Imam Ali alaihi salam? Me ya hana ka? Umar yake ce ma Abubakar, wa in lam taf'al la af'alanna. Idan kai baka aikata ba, ka je ka aika dan me ake cewa, ka aiki dan sako da ya je ya karɓo maka bai'a a wurin al-Imam Ali a gidan Sayyida Zahara, to fa ni zan aikata.
Subhanallah.
Ni zan aikata abin da kai in baka aikata ba akai.
Subhanallah.
Ana nan wurin sai zama to thumma kharaja mughdiban, sai shi Umar ya fita yana a fusace, ya je kira wato mi waje ala yunadi alqaba'il, duk waɗansu mutane da ake ce musu wato kabilolin wannan gari din na Madina, Da kuma abin da ake ce musu wato ashair, da ya je tattaro su, ya tattaro su.
Ya tattara su.
Yake cewa ajibu khalifata rasulullah, ku karbawa halifan manzon Allah. Wato kamar yanzu yana neman mutane a Madina da su fito su zo su taimaki wato Abubakar ibn mai ake cewa Abi Quhafa, akan cewa yanzu muna son tare da rundunanku, tare da haɗin gwiwa, tare da gamanya da muna so in tattara ku yanzu mu je gidan Fatima da Ali mu karɓo bai'a da ƙarfin tsiya daga hannunsu don su zo su yi ma Abubakar bai'a. Abin da ya faru fa kenan a Madina, ma'ana Madinan manzan Allah, Madinatu Munawwara, Madinatan da ake ce mata ta Rasulullah. Ka fa abin da ya faru a cikin gari din.
Inna lillahi wa inna.
Kana ji, gafata malam. Wala Allah wani ce mana wai kana ta faɗa wannan magana, sai in ce kada ku manta na faɗi masadarai a baya. To nafsu ɗin masadaran ne, irin su wato Tarihu Tabari, irin su Al-Imama wa Siyasa, irin su Ansabul Ashraf, duk za ku isa, irin su Tarikh Yaqubi, duk za ku isa wannan bayani din. Yake cewa ajibu khalifata rasulillah. Yake cewa fa ajabahu nas, sai kuma mutane suka fito, tunda wannan lokacin su suke da ƙarfin mulki, tunda halifa na farko ya riga ya hau karagamar mulki, shi kuma Umar yanzu mataimakinsa ne da sauran sahabbai. Kenan waɗansu mutane wa Allah ko suna so ko ba sa so, yanzu an yi musu galaba akai, kuma dole su bi umarnin wanda yake. Ahsantum. Yake cewa suka haɗu a cikin masallaci, kaji ma cikin masallacin manzan Allah aka haɗu, a wurin masallacin manzan Allah aka haɗu. Wato an haɗu a wurin masallacin manzan Allah, za a je a cutar da 'ya'yan manzan Allah, 'yar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Yake cewa lokacin da suka haɗu gabaki ɗaya, sai Abubakar ya zo, sai suka haɗu suka yi magana, sai aka haɗa wato mazaje masu ƙarfi, duk wani wanda ake jin kaman mutum ne wanda yake Wato jarumi kuma wanda bai jin kunya.
Jarumi. Na'am, mara
Zai faɗi gashi nan, zai faɗi sufofin su. Sai yake cewa a nemi mutane waɗanda suke wato gasu nan ba sa da mutunci, wato ba tausayi. Daga irin cikin irin waɗannan mutane har da wanda muka faɗa a baya, Kumfus ɗin nan da muka faɗa, wanda muka ce mai sunan bishiya. Kumfus, ya santum. Suka ce a aiki Kumfus, suka ce saboda shi mutum ne fa huwa rajul mai fazzun ne kuma ghaliz ne.
Inna lillahi.
Shi ya kamata a aika a gidan Sayyida Zahra. Sai suka ce mishi jaf ne.
Subhanallah.
Mai busasshiyar zuciya, mai ake cewa bai da taushin zuciya. Mutum ne wato wanda yake da mai ake cewa dan ta'adda, mutum ne wanda bai da tausayi, mutum ne wanda yake wato mai ake ce mishi wato zuciyar shi kwata kwata ba ta da alaka da imani. Ahsantum. An gane, to shi ya kamata aika a wannan gidan.
Komai kuma kaga zai iya aikatawa.
Ahsantum, shine mana. To ai shine amfanin neman mutumin da yake wato bai da mai ake cewa wato wanda bai da zuciya wacce zai ta isa dan ji tausayi ko abin da ya kama da haka. Shi aka aika. Na aka aike sa, aka aike shi wato a gidan Sayyida Zahra tare da waɗansu mutane, kuma ba shi kaɗai ba, kuma sai aka ce to a samu waɗansu mara masa baya. To shi kan shi ɗin Kumfus, duk da wannan haukan nasa, duk da wannan sandararren zuciyan tasa, amma abin da yake jin tsoro, abin da ya zo ya faɗa ma Abubakar da Umar cewa ina fa jin tsoron je in tarar da takoban Ali, saboda ni fa in na ga takoban Ali ba zan tsaya ba akai.
Haka ne.
An lura ai. Wato kaga ashe sun san kowa ne al-Imamu Ali alaihi salam. Kowa na jin tsoron cewa ya haɗa da takobansa. To shi kan shi wannan wanda ake ce mishi wato tuntirin, wato me ake cewa dan ta'adda ne, shi Kumfus din kenan. Kaga shi kan shi yana fargaban kada ya je gidan Sayyida Zahara ya tarar Imam Ali ya fito da takobinsa. Shi yasa aka mishi me aka nemo mishi wato ɗan kore da su raka shi, aka nema masa mataimaka da su raka su je gidan, saboda su je su yi abin da aka umarce su a kai. Bayan nan sun tafi, sai ya je bakin ƙofa gidan, sai ke cewa aiko na aka yi, wallahi ku fito, kamar yadda yake cewa Eh, yake cewa ku fito daga wannan gidan.
shi Kumfus ɗin.
Yake cewa ku zo ku ba da bai'a, in har ba ku fito ba, to kawai yanzu za mu haɗa katakayya da ƙirran itatuwa a ƙofa wannan gidan, kuma muna mai sanar muku da cewa za mu ƙona gidan.
Subhana, wato za su haɗa kayan wuta.
Ahsantum.
Wanda za a ƙone gidan gaba ɗaya.
Ahsantum. In ba In ba su fito ba kenan.
Katakwaye da itatuwa.
Ahsantum.
Na'am.
Ana nan wurin sai shi Kumfus yake neman izinin al-Imam Ali alaihi salam. Sai al-Imam Ali alaihi salam bai ma saurare shi ba. Yake cewa ban baka izini ka shigo wannan gidan ba, ka san da cewa akwai wato me ake cewa akwai yar manzon Allah a cikin gidan.
Bayan nan sai koma ma Umar da Abubakar, sai ce Imam Ali ya hana ni. Kuma bai bani izini ba. Sai suna nan zaune lokacin da ya kai musu labari. Sai suka ce dan me zaka ce baka izini ba? Sai Umar yake cewa izhabu. Yake cewa ni na baku izini ku je.
Subhanallah.
Ku shiga gidan bigairi izin.
La ilaha illallah.
In ji wa?
Subhanallah.
In ji Umar bin Khattab. Ina ne aka samu wannan bayan din? Kada ka ce mini me Ansabul Ashraf, Al-Aqdul Farid.
Na'am, Ansabul
Zaka iya samu tarihin Yaqubi da sharhi na Nahjul Balaga wanda Ibn Abdul Hadid ya yi sharhi akai. Zaka samu wannan bayani din.
Na'am, akaramka.
Umar yake cewa ku je ku shiga gidan ba tare ma da ba sai ka je ka tambaye mai izini ba, ko kuma shi Imam Ali ya baka izini. Kawai ku shiga gidan. Fantalaqu kuma.
Sai suka tafi.
Sai suka tafi. Lokacin da suka je, faqalat Fatima, yanzu Fatima za ta fara yin magana. Take cewa yanzu ina muku kashedi fa da ku shigo wannan gidan ba tare da izini ba.
ba tare da izini
Har yanzu suka ji, saboda kasa a wani lokacin sai da Zahara matsayinta ba ƙarami ba ne.
Ƙarami ba ne,
Wato mutum yar manzon Allah take magana. Sai suka ji wannan abin kuma sai suka koma.
Gaskiya ne.
Da suka koma, kaga wato me aka dinga yi? Aka kai da komo, aka dinga yi kai da komo, kai da komo, kai da komo. A matsayin dai sun yi israri, sun dage akan cewa sai yar manzon Allah ta yi me? Ta zo ta bada Ta yi bai'a da ita da wa?
yi bai'a.
Da mijinta.
Da mijinta, na'am.
Sai Fatima ta ce a ni ba zan ba ku izinin ku shigo a gidan nan ba, kuma mai gidan nan bai zai ba ku izini akai ba. Ana nan wurin yanzu ne za mu shiga hujumi na uku.
Na'am, akramaka.
Wannan shirin fa shiga hujumi na uku Shi ne ake take da komo ɗin nan.
Hujumi na uku ne, subhanallah. Inna lillahi.
Al'ummar musulmi masu da'awan bin manzan Allah, bin saƙon da manzan Allah ya zo mana da shi shine Alqur'ani. Masu da'awan cewa misali mu muna tare da Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Kun ji irin abin da ya shafi Muhammadu Rasulullah, kun ji irin abin da ya shafi wato ko ya sami Sayyida Zahara yar Muhammadu Rasulullah, wacce a daidai wannan lokacin bai da ɗiya, bai da ɗa namiji ko mace illa ita Sayyida Zahara ɗin kawai.
Subhanallah. Inna lillahi wa
Ita ɗaya ta rage masa. Kuma kun ji hadisan manzan Allah dangane da Sayyida Zahara, kun ji wurare masu yawa yana cewa wanda cutar da Zahara ya cutar da ni, tsoka ce daga wato jikina, ɓangaren jikina ne, wanda cutar da ita ya cutar da ni, wanda cutar da kuma ni ya cutar da Allah subhanahu ta'ala.
Subhanallah.
Ban ba ku izini ba da ku cutar da wato 'yata.
Inna lillahi
Irin wannan hadisan, ina al'ummar musulmi suke masu ba wato mutane kariya ga waɗanda suke wato waɗanda suka cutar da Sayyida Zahara? Shin hanya biyu za ku bi? Za ku taimaki Sayyida Zahara ne ko za ku taimaki waɗanda za su cutar da Sayyida Zahara ne?
Inna lillahi wa inna
Yanzu masu hukunci sai su yi makansu hukunci.
Sai su yi Na'am, akramakallah.
Hujumi na uku, bayan sun dawo su Qunfuz da mataimakansa, bayan al'imam Ali alaihi salam, na'am.
Akramakallah, Kafin mu shiga hujumi na uku, Za mu je hutu insha Allah.
Na'am. La ba su insha Allah, Allah ya dawo da mu lafiya.
Sai mu tafi insha Allah. Wasu ya'lamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalibin yanqalibun. Insha Allah za mu je fasila, idan mun dawo za mu koma ga malam domin shiga cikin shirin. Ku biyo. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri. Kafin mu tafi hutu, malami ne mana bayani a wato an shiga hujumi ko kuma a ce kai hari gidan Sayyida Fatimatu Zahra bintu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato hari. Za mu koma ga malam domin komawa cikin shirin. Akaramakallah, bismillah.
Na'am, gafarta malam, muna bayani ne kan cewa za mu shiga hujumi na uku, kai hari kenan na uku.
Na'am.
Wanda aka yi ma Shi gidan manzan Allah, saboda gidan Fatimatu Zahara, gidan al-Imam Ali, gidan manzan Allah ne. An gane ko? So kina an kai ma wato gidan manzan Allah hari, saboda tsokar manzan Allah na cikin gida din. Kafin in shiga karanta shi hujumi ɗin na uku, abinda nake kira shi ne har yanzu cewa da Allah da Annabi, masu bibiyan mu waɗanda suka iya karatu da rubutu, mun ce su zanki ɗaukan alƙalami suna rubuta masdari. Masdari inda muka fito da maganganu ɗin.
Wato madogara.
Madogara, ahsantum. An gane ko? Masadir da muke faɗa a rubuta, hadda aƙalla in ka rubuta littafin da muka faɗa, ko da ban baka safaha ba, to in ka rubuta littafin zaka je ka bincika faharest, ƙarshen littafi, kaga me ya faru.
Gaskiya ne.
Sai ka je ka karanta, amma ba kawai ka tsaya wato abin ke sandararren mutum ba, kawai ka yi shiru a faɗi littafi ka ce kuma me ake cewa, kai baka je ka duba kuma ka ce ƙarya ne.
Ka ce ƙarya ne, gaskiya.
Abin da muke so shine ku yi ƙoƙari ku zanki ɗaukan alƙalami idan malamai waɗanda suke wato koma bayan ni a nan misali, ni da kuma nake ɗalibin sa ana wani ma in na faɗa abu, to ku zanki rubuta shi masdarin, ku koma ku yi muraja'a, ku ga cewa abin da ita Alwilaya nan take faɗa shi Gaskiya ne ko ku dai kawai ƙirƙire ne.
gaskiya ne.
Ya kamata ku zan ƙibin wannan, ba kawai ku shiru ba, ku zan rubuta masdari. Yana da mahimmancin gaske. Muna ƙara yin wannan jan kunne din, ku zan rubuta masdari, ku zan rubuta madogara, dan in mun faɗa ku je ku ga cewa abin da muka faɗa haka ne ko ba haka ba ne ba. Hujumi na uku, gafarta Malam Mustafa.
To, aka maka.
Bayan su Kumfus da mutanensa sun yi ta kai da komo, Sayyida Zahra da al'imamu Ali sun hana su a kai, sai zama to yanzu ga hujumi na uku. Hujumi na uku shine a wannan lokacin Umar bin Khattab, halifa na biyu, ya nuna fushinsa sosai.
Subhanallah, saboda komawa da komo da aka yi akan shi Imam Ali sai ya fito ya zo ya bai'a, kuma ya ƙi fitowa.
Ansabul Ashraf, juz'i na 1, shafe na 587, da kuma shafe na 588. Wala ala a samu sabanin bugu, amma duka koma a tarihin sai me ake cewa wafatin Sayyida Zahara da abin da ya kamata ka zaka samu wannan bayani.
Sake maimaita shi.
Ansabul Ashraf na Bala Zari. An gane ko? Al-Aqdul Farid, juz'i na 4, shafi na 259.
Na wai Iqdul Farid ko?
La la la, laysa al-iqdu, al-Aqdul Farid, laysa al-iqdul Farid. Ma'rufi ne al-Aqdul Farid, laysa al-iqdu. Khata ne wannan. Al-Aqdul Farid. An gane ko? Juz'i na 4, shafi na 259, inda aka buga shi Misra, Tabatul Misra ne. Sannan akwai Tarihin Yaqubi, shi ma juz'i na 2, shafi na 126, za a iya samun shi wannan bayani din. Sannan akwai wato sharhi na Nahjul Balaga, juz'i na 6, shafi na 400 da, na'am, shafi na 149 na shi sharhi Nahjul Balaga, juz'i na 6, za a iya samun shi wannan bayani din da muke karanta da ma sauran da suka gabata, duk za a samu wannan bayani din. Lokaci ne ba mu da shi mu ce sai mun karanto duk abin da suke cikin waɗannan littattafai din. Kamar mu ma mun takaita masadir din ne, saboda abin yana da yawan gaske. A lokacin nan wato Umar bin Khattab sai mi sai zamanto ya yi fushi sosai. A cikin wata ruwaya ma sai zamanto mi gaba ɗaya ya kira wato Walid, Khalid ibn Walid, an gane ko, da Qunfuz ya kira su. Shi Umar bin Khattab kenan a cikin hujumi na uku ne yanzu. Ya kira wa Khalid ibn Walid da Qunfuz, ya ce yanzu ku je ku tattara mana itatuwa da katakayya.
Subhanallah.
Muna so kuma tafi da wuta a gidan Sayyida Zahara. In ji Umar bin Khattab. A duba cikin littafin da na faɗa yanzu, ba ɗaya na Shi'a in bancin na Nahjul Balaga, shi kuma wanda ya sharhin shi dan sunna ne. Faƙala Abubakar, sai Abubakar yake ce ma Umar, yake cewa ku zo min da mutanen da suke wato masu busassun zukata. Yake cewa ku fito mana da su, ku je ku ce su fito su ba da bai kai, in mata kama a kashe su, a kashe su.
Subhanallah.
A duba a cikin littafin da na yi bayani. Fa kharaja fi jama'a, sai zaman wato an samu mutane masu yawan gaske waɗanda suka yi musharaka a wajen zuwa wannan gida din. Sahabbai, daga cikin sahabbai akwai muhajirun, akwai waɗanda suke ansar, akwai munafiqun, akwai tulaqa, akwai wato siflatul arab.
Komai sun hada, komai ya haɗa.
wato Kaskantattun mutanen na ƙauye na Larabawa har da su an haɗa.
Subhanallah.
Wala Allah in zana maka ko mutum 10 waɗanda suka yi musharaka, suka yi tarayya a zuwa gidan da ɗaukan wuta ɗin da katakayyan da za a je a ƙona shi wannan gida ɗin akai.
Na'am, akramakallah.
Na farko akwai shi littafi, akwai Umar bin Khattab. Na biyu akwai Khalid ibn Walid. Na uku akwai Qunfuz. Na huɗu akwai Abdurrahman ibn Auf. Na huɗu akwai wato Usaid, ko na biyar. Na biyar akwai Usaid ibn Hudayr, da mun faɗe shi a baya, al-Ashhali. Na shidda akwai Salma ibn Salama.
Wanda shi ma mun faɗi shi a baya. Na bakwai akwai Salma ibn Aslam. Na takwas akwai Al-Mughira ibn Shu'ba. Na tara akwai Abu Ubaida Al-Jarrah kenan. Na 10 akwai Thabit ibn Qais, mun jera sunakin su ne. Na 11 akwai Muhammad bin Madha Muslim, Madha Muslima. Na 12 akwai Salim Maula Abi Huzaifa. Na 13 akwai Aslam Al-Adwi. Na 14 akwai Aish ibn Madha Rabi'a. Akwai Harmaz Al-Farisi na 15. Na 16 akwai Uthman. Na 17 wanda muka zara zan dawo ko Usman nake nufi. Akwai Ziyad ibn Labid. Na 18 akwai Abdullahi ibn Abi Rabi'a. Na 19 Abdullahi ibn Madha Zum'a, sai kuma na 20 Sa'ad ibn Malik da Hammad. Waɗannan mutanen kusan 20 ko 21 su suka yi tarayyan ɗaukan wuta da katakayya zuwa gidan 'yar manzan Allah, 'yar Muhammad Rasulullah, zuwa gidan tsokar manzan Allah, zuwa gidan ɓangaren jiki na manzan Allah, zuwa gidan wacce take wato idan ta yi fushi Allah yana fushi, zuwa gidan wanda yake na tare da gaskiya, Aliyu ma alhaq, bal alhaqu ma Ali aka ce, alhaqu ma Ali, wato ita gaskiyan dole ta bi Ali, ba wai alban ba ne zai da, saboda shine gaskiyan, shi yasa gaskiyan za ta bi Ali, alhaqu ma Ali wa Ali ma alhaq, kamar yadda yake a cikin dukkan littafai guda biyu, sunna da Shi'a misali. Waɗannan mutanen su 20 ɗin nan su suka taru a hujumi na uku, suka ɗauki wuta, suka ɗauki katakayya, suka ɗauki waɗansu ma har da garwashin wuta suka ɗauka a gidan, a cikin waɗansu abubuwa, ta yadda in wacce wuta ta mutu sai a kunna wuta wuta ɗin akai. An gane ko? Suka tafi. Da suka je me suka yi? Sai Ababakar yake ce ma wato Zaid ibn Sabit yake ce musu, yalla yalla yalla, bismillah, ku je wato ku kunna wuta, ku kunna mai ake ce mishi wato ita wuta a gidan Sayyida Zahra. La hawla wala quwwata illa billah. Kun ji abin da aka aika, mai ake cewa aka aikatawa wato yar gidan Muhammad Rasulullah. Me za ku cewa gobe kiyama shi za ku so ku samu ceton wannan, wato ceton mahaifin wannan baiwa din ta Allah subhanahu ta'ala? Anya ko gobe za a samu ceton manzan Allah?
Subhanallah.
Ga duk ma waɗanda suke misali in sun yarda wannan, muƙaddara cewa na'am, mu da muke a wannan zamanin ba mu yi musharaka ba akai, ba mu yi tarayya ba misali a wajen shi aikata wannan aika aika din. Amma tambaya nan, shin zan kasance tare da Zahara ne ko zan kasance tare da su waɗannan wanda suka je misali, suka je suka yi mata hari a gidanta misali?
ko kuma
Shin idan ina son ceton mahaifinta gobe kiyama, tunda manzo Allah duk ceton gaba ɗayan annabawa tun daga annabi Adam har zuwa mai ake cewa ƙarshen annaba, tunda shine ƙarshen ba annabi da kuma manzo, to shi zai ceto, kuma kowa gare shi yake nema. To in tambaye ku, ku waɗanda kuka saka wa manzan Allah bayan ba shi, bayan ya bar duniya misali, ko kuma masoyan masu waɗan wannan aika aika ɗin misali, shin anya gobe kiyama za ku cewa manzan Allah za ku cikin ceto misali? Anya za ku so ku haɗu da manzan Allah? Ashe ba za ku jin kunyan haɗuwa ba, fuskan ku ta ga fuskan manzan Allah gobe kiyama? Ashe babu kunya misali cewa anya gobe kiyama in manzan Allah ya gama ya zai kalle mu ne misali? Ba za ku ji wannan ba? Ba za ku ji hararan cutar da shi manzan Allah ba? Yanzu sakamakon da kenan duniya za ta yi ma gidan manzan Allah, wato alherin da ita duniya za ta yi manzan Allah kenan bayan ya kawo mata sako, bayan ya kawo mata shari'a, bayan ya fitar da ta daga wato cikin bori da tsafi da kashe-kashe da rashin wato abin da ake ce mishi girmama juna, duk sakamakon za a yi mishi manzan Allah kenan. Wannan abin da ita al'umma ta saka manzan Allah kenan da shi. Kadiba mutum 10 a gida. Kada ka manta fa cewa a wancan zamanin ba fa gida ba ne irin na yau mai tawabik, mai ake ce mishi wato benaye ko abin da ya kama da, ko akwai maganin bin mai ake cewa harsashi ba zai huda gidan ba, ko abin da ya kama da haka. Gida ne a wannan lokacin bai ciwon Allah ba waɗansu ita abin da ake ce na dabino ɗin nan misali, ko wani katanga ko abin da ya kama da haka. Amma mutum nawa yanzu suka tafi akai?
Subhanallah, mutum 20 aka lissafa.
20 yanzu muka lissafa a nan, wai sun tafi akan dole wannan. Me kin muka cewa ashe bai nan tana da muhimmanci. Ashe bai nan ta Ali da Zahra akwai wani abu, akwai sirri. Sirrin kau shine cewa su ne halifofi bayan manzon Allah. Yanzu ake so la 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 Ya zama to ƙwace da ƙarfin tsiya.
ba su ba ne. an ƙwace da ƙarfin
Wannan abin da tarihi ya rubuta kenan.
Subhanallah.
Na faɗi littattafai, ana iya koma musu. Daga cikin wanda na manta ban faɗa ba, akwai shi tarihu Tabari, ana iya sake shi ma koma masa. Wannan ka ji gafarta malam abin da suka je suka aikata kenan a gidan shi al-Imam Ali alaihi salam. Bayan nan wato me ake cewa, wala Allah in faɗi abin da yake taƙaice saboda zuciya na maso, zuciyan masoyi ba zai iya haƙurin faɗin wato irin waɗannan wulaƙanci Da wato abin da ake ce mishi cin mutunci da cin zarafi ga shi gidan manzon Allah ba, bai daɗin faɗa a wurin.
Raji'una.
Amma dai hadda akalla yanzu kun ji cewa su wane ne suka ɗauki hamla, suka ɗauki wato me ake ce masa, suka ɗauki niyan aje a ƙone gidan, har da waɗanda suke cikin shi gida ɗin akai.
niyan
La hawla wala quwwata illa billah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A nan wurin suke cewa wato su bayan sun je gidan kenan, bari in faɗi wala Allah wani abu daga ciki sai zamanto na takaita akai. A nan wurin ko da suka je sai suka ɗauki wannan wuta, suka fara za su kunna wannan wuta ɗin. Sai da Zahara take, sai ake ce mashi Umar bin Khattab da ya umarci Qunfus cewa kunna wuta, kunna wuta. Sai aka ce mashi a inna fil baiti Fatima, afa tahriquha? Cikin gidan nan akwai Fatima, shi yanzu mu za mu kona Fatima ɗin nan ne? Sai ke cewa ƙala, sai Umar yake cewa, sai ke cewa sanalqi ana wa Fatima.
Inna lillahi.
Sanaltaqi.
Sanaltaqi.
Wala sanalqi, sanaltaqi ana wa Fatima.
Fatima, inna lillahi.
Da ni da Fatima za mu haɗu in har kun ce wai ba za ku kona gidan ba saboda akwai 'yar manzon Allah ciki, to ni zan je gani gata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
La hawla wala quwwata illa billah. Al'umma, ku yi makanku insafi, ku yi makanku hukunci, ku yi makanku adalci.
Inna lillahi wa
Fasaru ila manzil Ali wa qad azamu ala ihraq albayt biman fihi, yani biman fil bait.
Inna lillahi raji'un.
Suka je gidan Ali Da nufin cewa za su kona duk wanda ke ciki. Aka kawo katti.
Subhanallah.
Katti waɗanda suke ba su san me suke yi ba kai da su za kona gidan Sayyida Zahra.
Subhanallah.
Wa kanat Fatima qa'ida madha khalfal bab a lokacin nan.
Inna lillahi wa inna.
Wannan lokacin ta tsaya kofan, wato me ake cewa, bayan kofan gidanta da ta yi zaune.
Bayan kyaure.
Bayan kyaure, wato tana kuka ne na rashin da ta yi na mahaifinta, kamar kukan take ta yi na ta yi na musiban da ya shafe ta akai. Sai zama ta nemi wuri ta lafe ta wannan kuka din akai. La hawla wala quwwata illa billah. A lokacin da take wannan wurin zaune, sai zamanto kawai ta ɗauki ɗan abin rufa sai ta rufe kanta. Dama ka san abin da suke wato su ahlul bait, waɗanda su ba sa aikata makaruhi. Ba sa aikata makaruhi, balantana sa ai saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Muhajjaba ce ko da yaushe.
Allahu akbar.
Shi sama duk mai son ya nemi ilimi ko ya koyi yadda ake sa hijabi, to wacce take hijabi mutlaq ta koya ma kowa duniya hijabi ita ce Sayyida Zahara. Sai zamanto tana bayan wannan kyaure kamar yadda kuka faɗa, wato kamar yadda kuma shi tarihi ya faɗa a nan wurin. Tana ta kuka da musiban da wato ya shafi mai ake da wafatin da musiban ta shafi ta na wafatin mahaifinta. Falamma ra'at, lokacin ta ga su waɗannan, ra'athum, ta ga waɗannan runduna da mutum 20 sun nufo gidan da wuta, an fa kunna wuta yadda ka san ka san toyi. Wanda ke zauna ƙauye ya san toyi.
Wani aljani ne haka?
La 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 la, a shi san ci bari tambaye ka, na san baka san toyi ba. Toyi shine mai manomi ya je ya shara a gonansa, ya yi tarin tarin shara, sai ya kunna wuta a kara ko a wani abu, sai ya je yana cinnawa. Wutan tana ci, da wani bututun kara zai kunna ita wuta din, sai ya riƙe daga gefe saboda ba zai iya kai hannunsa a wurin ba, sai ya zama to da dogon wani kara ko ici, sai ya yana liƙawa a yana a sharan da ya wannan ya haɗa.
Na fahimta, na fahimta.
Shi ake ce mishi toyi.
Ah, to.
An gane ko? To haka suka zo da wannan wuta din akai. Kowa ya kunna wuta, abin da ya riko wuta tana ci, za a zo a kunna.
Makamashi kenan.
Ahsantum.
Na'am, makamashi, na'am.
To haka suka zo ma gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Lokacin ta gansu sai ta yi mi? Sai ta sauri ta ƙara rufe ƙofa da kyau, saboda gida ne na Ahlul Bait alaihi salam. Da ta rufe wannan gida din, sai zamanto tana ita ta san cewa ba ta shakkun cewa ta san cewa ba wanda zai shigo wannan gida din.
Haka ne.
Tunda ta san ba hurumin gidan ba.
Hurumin gidansu ba ne.
Ahsantu, ta sani, ba ta da shakku. Tana nan wurin kawai sai ta ji ana mi, sai ta ji an zo an buga mi ake cewa faqara ulbaba qar'an shadida.
Subhanallah.
Suka kwankwasa pap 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 pap, wato kuma duka da ƙarfi na wanda ka san cewa ne da kasan dan sanda in ya zo kama mutum.
Subhanallah.
Musamman yan sandan da suke wato ba su kiyaye hurumi ko ba su kiyaye dokan kasa. In an zo kama mutum kawai sai dan wai kana dan sa sai ka doka mashi gida da kake so kawai sai ka wannan. To su ma ka suka yi misali. Suka buga gidan pap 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 kawai da ƙarfi. Wa rafa'u madha aswatahum wa khatabu man fil bait madha bi khitabatin shatta. Suka daga sautuka, Ku fito ku yi wane ne kaza kaza, da wato sauti murya kala kala ta cin mutunci, wa iyaz billah, da abin da ya kama da haka, ba daɗin faɗa.
Inna ilaihi raji'un.
Suka ce ku fito ku yi ma Abubakar bai'a. A wannan lokacin Umar ya daga sautinsa sosai, yake cewa yabna Abi Talib iftah bab.
Subhanallah. Subhanallah.
Ya kai dan Abi Talib, wato Ali kenan, ka buɗe ƙofa, ka buɗe ƙofa, da sautinsa mai sosai ya daga sosai. Wallahi, in ji Umar, la in lam taftahu lanahriqannahu bin nar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan har ba ku buɗe wannan kofan ba ta wannan gidan, kada ka manta sai da Zahra tana nan kuma bayan kyaure fa. Tana ta kuka rashin mahaifinta, musibar da ta shafe ta akai, tana nan bayan wannan kyaure din.
Tana nan kusa da kyauren tana ji, eh.
Idan har ba ku buɗe wannan gidan ba, to mu za mu buɗe sa kuma mu cinna masa wuta.
Subhanallah.
Sai yake ma rantsuwa, wallazi nafsi biyadihi, yake cewa ina rantsuwa da Allah, ina rantsuwa da wanda rayuwata take a kansa, idan har ba ku fito kuka ba da bai'a ba, to wallahi za mu kona gidan.
Subhanallah.
Wannan maganan tana da yawa. Sai al-Imam Ali yemi yake cewa ni zan fito yanzu in yi in ga me kuke so gare ni.
Haka ne.
A lokacin nan Imam Ali ya tafi ya fito, sai dai wani daga ciki shine ana ce mishi wato Abizar da Salman.
Na'am, suna tare da Lokacin.
Suna tare da Imam Ali.
Na'am.
Da Miqdad. Duk suna tare da Imam, suka ce a'a, su ba za su bari bai fito, shi ya tsaya ya kula da Zahara. Ya ce a'a, shi zai fito.
Haka ne.
Ana nan wurin al-Imam Ali sai gashi ya zo bakin ƙofa, sai ke ce ma Zahara, yana ta irin mata haƙuri nan, tana ta abin da ake ce mishi wato wannan Yana ahsantum, saboda tana cikin musiban me ake cewa mahaifinta akai da wannan musiba ɗin akai.
rarrashi. Yana tarairayta. Tana cikin damuwa.
Ana nan ina sai al-Imam Ali kawai sai ji suna, sai ji Umar bin Khattab, kamar yadda gashin zan karanta, sai kawai ɗauki kafansa, kafansa ta me ake cewa ta hauni, sai doki shi kofan. Sai da Zahra kuma tana bayan shi wannan kyaure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla wala quwwata illa billah. A daidai wannan lokacin ne sai zamanto kasan da akwai me ake ce mishi wato irin itatuwan da ke kaman kusa masu tsini da abin da ake ce musu wato sai zamanto duk su ne ake yin kyaure da su.
Ake kyamare da su haka.
An gane ko? Sai zamanto kawai sai da Zahara tana bayan wannan abin, sai zamanto hannunta ta kama wannan ƙofa din, sai zamanto hannunta an dantse suka yi, ba ma hannunta ba, sai kamar yanto sanda tura ƙofa din tana bayan kyaure ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
A lokacin shi kuma kumfin sai shigo da wuta, da Khalid ibn Walid ko sai shigo da wuta.
Inna lillahi.
Za su cinna ma gidan sai da Zahara salamullahi alaiha.
Subhanallah.
Umar yake ce ma Fatima, na ce miki ki fito da ke da mijinki ko kuma in kona ku. Qalat Fatima, afatahrik alayya? Take cewa wuldi shi za ka kona mu kuma har da 'ya'yana? Ni za ka kona mu har da 'ya'yana, ka kona 'ya'yana, ka kona mijina.
Subhanallah.
La hawla wala quwwata. Sai yake cewa i wallah, i wallah, cewa i wallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi zan kona, kamar da yake cewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gafarta malam, za mu iya ce mutane a nan wurin masu kallon mu, la hawla wala quwwata illa billah. Bayanin ba daɗin faɗi, amma kamar yadda na faɗa akai, a koma mu da yawan littafi na Tarihu Tabari da Ansabul Ashraf da Al-Imama wa Siyasa da sharhi na Nahjul Balaga da Al-Aqdul Farid da wato Tarihi Yaqubi, za a samu waɗannan da su waɗannan masadir ɗin na dogara, za a samu kun bayanan da muka yi akai. Saboda yanzu faɗin wani abu wanda yake ba wannan ba, wato zukata da zaman towa sun me ake cewa sun yi rauni sosai.
Haka ne aka.
Mu da muke bayani din ma, wato ba za mu iya tahammulin faɗin komai ba, saboda gidan manzan Allah ne aka taɓa.
Inna lillahi.
Mu kuma ba mu da wani abu wanda yake wuce gidan manzan Allah. Duk tagomashin da muke samu da albarkacin da muke ci da rayuwar da muke ci, albarkacin sai da Zahara ne.
Gaskiya ne aka.
Albarkacin manzan Allah ne, albarkacin al-Imam Ali ne. Kai ma ba dan wato waɗannan bayi din bana Allah subhanahu wa ta'ala da mu san kiman rayuwa ba kai. Saboda kenan yanzu faɗin wani abu wanda zai taɓa gangan jikinsu ko ruhinsu ko rayuwansu, to yakan ƙona zukata. Ga mai buƙata mun bashi tarihi, kun dai yanzu a yanzu a ƙarshe cewa wato su Umar bin Khattab halifa na biyu da umarnin su Abubakar ibn Quhafa da waɗannan mutanen su 20 ɗin nan, su suka zo suka kona gidan Sayyida Zahara kuma suka fito da al-Imam Ali. A ƙarshe sun fito da al-Imam Ali ne, suka ɗaure mishi hannuwa a baya, suka ja shi gililililili har zuwa wurin Abubakar. A nan da ya je ce in tambaye ka saboda Allah, in tambaye ka a matsayinka halifa na musulmi, ashe Ba tare da kai ba aka zo aka yi mana bai'a a Gadir Khum?
Na'am.
Kai Umar, in tambaye ka, ba tare da kai aka mana ba? Yace mun san da wannan, amma ba zai yi ba a ce halifanci da annabta ta taru duk a gidanku.
Subhanallah, subhanallah.
Ni haka na ji manzon Allah ce, in ji shi Abi Bakar.
Abubakar, na'am.
Yake cewa haka na ji manzon Allah ce, wato kuna da annabta, amma dai halifanci ba naku ba ne ba.
Subhanallah.
Sai ce ka manta da cewa manzan Allah ya ce, kai Umar bin Khattab, ka manta da cewa ranar Gadir kai da kake ce mana bakkin bakkin laka asbahata maulaya.
Ya bana Abi Talib.
Eh, asbahata maulaya wa maula kullul mu'minin, ka manta da wannan? Ya kawo musu duk waɗansu maganganu wanda manzan Allah ya riga ya bayani kan Ali. Suka ce duk sun san da wannan, amma yanzu ba shi ba ne wannan gaban su.
Inna lillahi. Suka ja suka take gaskiya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ya Allah.
Saboda kenan sun kona gidan Sayyida Zahara, sun wato me ake cewa, sun ja al-Imam Ali a daidai wurin wannan fada din. Buraida yayi maganganu, suka ce za mu kashe kan, zai ce ai shi gara ma ya fita cikin wannan garin da a ce ku za ku yi jagorancin mulki, ni ina raye, gara fita in bar wannan wajen.
Subhanallah. Shi sahabi ne kenan.
Salman Eh, lalla, Buraida, Buraida.
Buraida, na'am.
Shi Salman ne zai faɗi maganganu, Abi Zar al-Ghifari zai faɗi maganganu, yace ku ne za ku so kuma gidan manzon Allah ka, wato sakamakon za ku mai gidan annabta kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh.
Bayan nan wurin suka ce Imam Ali dole zai mini ake cewa ya ba da baya, ce a shi ba zai ba da baya ba. Suka daure shi a hannuwa.
Subhanallah. Eh.
Akwai yadda suke sigan ita bai'a din, suka ce da shi da yin bai'a akai.
Subhanallah.
A ƙarshe lokaci ke kore mana.
Na'am.
Wato abin da ya faru da Imam Ali ya faru da shi. Bayan nan suka dawo kuma wai da sunan nadama za su je su nemi Sayyida Zahara abin da suka aikata mata cewa ta yafe masu.
Na'am. To. Subhanallah.
A ƙarshe Sayyida Zahara suka dinga kai da komo, Umar da Abubakar halifa na farko da na biyu suka dinga kai da komo a gidan Sayyida Zahara.
Wato sun gane sun yi kuskure su ma.
Suka ce yanzu muna neman izini kai gare ka Ali, mun san cewa abin da muka aikata wato ba daidai ba ne ba.
Daidai ba ne.
Muna neman izini ga Sayyida Zahara ta ba mu izini. A tafau Sayyida Zahara ta ce ina, ta ce ai wallahi sai na kai ƙara a wurin mahaifina abin da aka yi min na cutarwa.
Inna lillahi.
Wallahi sai na kai ƙara, kuma wallahi ba zan yi muku magana, ni ba za ku ji magana gare ni ba ta matsayin yarda. Ni dai daga bakina ba za ku ji ba, kuma sai na kai karan ku a wurin manzan Allah. Ashe ba ku ji manzan Allah ke cewa man azani faqad aza maza Fatima maza yani bad'atun minni, man aza faqad azani wa man azani faqad aza Allah. Ba ku ji wannan ba?
Na'am.
Ashe ba ku ji manzan Allah shi cewa ba yarda ta ni ina yarda da yardan Fatima ne? Ashe ma ba ku ji cewa ba Allah ta'ala ma shi na cewa yana fushi da fushin Sayyida Zahara kuma yana yarda da yardan Zahara? Duk ku ji wannan ba? Suka ce lalle sun ji sun shaida. Tace to sarki nan ni ba ni ba ku.
Subhanallah.
Kai ma a zuwan su na uku suka mai nemi Imam Ali da ya ba su izini, ta ce musu to kai gidanka gidanka ne, ni matarka ce, amma gida gidanka ne, abinda kai musu hukunci akai shine.
Haka ne.
Suka yi mata sallama. Yin sallama a musulunci menene?
Na wajibi ne amsa.
Yin sallama mustahabbi ne mutum ya fara yin sallama, amma ba da amsa Wajibi ne.
Amsa, na'am. Wajibi ne.
Suka yi sallama, sai da Zahra bata bar amsa ba.
Subhanallah. Ka san kai akwai wani wato fushi da ɓacin rai a cikin al'amarin.
Yanzu kai ka faɗa kuma masu kallo su faɗa, bata ba da ansa ba. Ta ce wallahi ba zan yi muku magana ba har in bar duniya, kuma sai na kai karan ku a wurin Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Abinda tarihi ya rubuta fa kenan.
Na'am.
Har yanzu ban kawo littafin na shi a wanda ya faɗi wannan.
Haka ne, aka ramaka Allah.
A kiyaye.
Su ma masu kallon shaida ne, aka ramaka Allah.
Bayan nan wurin me ya faru? Sai ta umarci Imam Ali. Akwai wata magana ta na gani wato ta kona mana wato wannan sosai wanda muka ɗauko a cikin tarihi muka rubuta. Wala alai ba zama tuna samu daman karanta ma wato masu kallon mu. Maganan ba ta daɗin faɗa. A lokacin da al-Imam Ali ya zo yana mata wanka, wato lokacin da ya shi haƙarƙarinta, lokacin da wato wafati ya zo mata na shahada, ƙarshen rayuwarta kenan, sai ya zama to al-Imam Ali ta sa kaya, wasu kaya farare fes, ta ci kada wanda ya buɗa ta akai.
Haka ne. Na'am, aka
Ashe daidai lokacin ta sa wannan kayan, wato duk jini ne na bulala da suka ta mata bulala.
Haka nan kalla da ke yan mintuna ne bai fi uku ba suka rage har.
Bulala suka zane Sayyida Zahara.
Inna lillahi wa
Da bulala, banda wannan kusoshin, banda
Wato, lokacin da suka turo kyauran nan a daidai wannan wajen sun yi mata duka.
banda wannan banda Kusoshin, banda wato kyauran da ya same ta, banda kona gidan, bulala suka dinga shauta mata.
Inna ilaihi raji'un.
Ashe wannan kaya da ta saka a lokacin da take wato ta sa kayan gaba ɗaya ta rufe jikinta gaba ɗaya, ta ce ba ta so a ga jikinta. Ashe tana jinin take gogewa.
Subhanallah.
Jini ne take gogewa. A lokacin da al-Imam Ali zai mata, wato me ake cewa, zai mata, yana so ya mata kafani, mata wannan sauransu, sai ji duk inda ta sai ji haka ɗanta ashe a kare yake. A lokacin da Imam Ali kasa haƙuri, sai ya zama to kawai yana ta kuka.
Haka ne.
Cewa yanzu wannan da shi za ku saka ma gidan, me ake cewa, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe yanzu wannan shine kawai abin da ku za ku sanci ku yi ma yar manzon Allah.
Na'am.
A daidai wannan lokacin ta bashi umarnin cewa to yanzu abin da umarci ka shine ka bizne ni a wurin da kowa bai sani ba har sai na haɗu da ubangijina, har sai na haɗu da mahaifina, har sai na kai ƙaran waɗanda suka yi mana wannan aika a wurin wato mahaifina. Kuma gobe kiyama Allah zai masa hisabi a kai. An gane ko?
Na'am, akramakallahu, kamar masu kallon mu za su so su a ƙara jin bayani, wato lokacin da aka yi sallama din na haka, ko me dalilin da bata amsa musu ba haka, watakila ko masu kallon za su
Eh to kamar ya dalili wannan ai ko rage kun faɗa.
Haka ne.
Ko rage kun faɗa. In muka ce me iya me ake cewa dalili shine cewa sun cutar da ita.
Na'am.
An gane ko? Idan ka ce mana son faɗi dalili, wannan ai kuma kaman saliba me ake ce mishi, wato tahsilul hasil ne.
Na'am.
Me tahsilul hasil? Abin da yake ko sananne.
Haka ne.
Sai kuma kake cewa a gaya maka dalili. Dalili shine me ya faru ita? Tana fushi da fushin wa?
Na'am, da fushin
Idan Allah ta'ala ya fushi, tana yin fushi. Idan Allah ta'ala ya yarda, Tana yarda.
tana yarda.
Yanzu ta yi fushi ko ba ta yi fushi ba?
Ta yi fushi. Ta yi fushi.
Banda haka ne, yanzu wanda cutar da Zahara cutarwa manzan Allah.
Manzan Allah, eh.
Wanda cutar da manzan Allah cutarwa To wani dalili kashi sun ƙara baka kuma ta ki amsa sallama?
ya cutar da Allah subhanahu wataala. Akramakallah.
Cin mutunci, cin zarafi na iyalan gidan manzan Allah aka yi masa, yanzu akwai wanda aka yi wannan ba kafinta? Babu.
Gaskiya ne, babu.
Wani dalili kashi sun faɗa maka kun bayan wannan ne? Yar manzan Allah.
Gaskiya ne, akramakallah.
Sai da Zahara ma'asumiya ce.
Ba ta sabo.
Ma'ana lazim ne ta ba da ta ce wa alaikum salam ga wanda ya cancanci da a maida mashi da me?
Sallama.
Sallama.
Na'am, to.
Yanzu nan da ta ƙi cewa wa alaikum salam, me yake nufi kenan?
Na'am.
Yana nufin cewa waɗannan mutanen ita a wurinta wato ba ta yarda da aikinsu ba.
Na'am, to daman nan nake so a zo, akramakallah.
Ba ta yarda da aikinsu ba.
Na'am.
Rashin yarda da aikinsu shi ya hana ta ba su amsa sallama akai.
Na'am.
Duk ba su yi tunanin cewa manzan Allah ya faɗi maganganu misali kafin sa ko kuma bayan rayuwarsa ko kuma akan su Ahlul Bait din, sai yanzu bayan cin mutunci, bayan Madina ta fito da Yahudawa da waɗanda suke ba musulmi ba da ma waɗanda suke ba su da addini a wannan lokacin, duk sun fito sun ga abin da kai ma 'ya'yan gidan manzan Allah.
Subhanallah, eh, subhanallah.
Gafarta malam, ka tambaye ni kuma dalili. In faɗa maka dalili a cikin littattafan 'yan uwan Ahlus sunna, ka tambaye ni wani dalili kuma.
Akramakallah.
Idan kuna da buƙatan ƙarin dalili sai kuma su nan littattafai da muka yi muku bayani akai cewa ku koma masu ku yi muraja'a.
Na'am.
Kuma malamai har yanzu na kira akan malamai. Ya zama muku lazimi ne kada mutum ya yi tsammanin cewa zai mutu ya samu ceton manzan Allah ya shiru da abin da ya shafi musiba ta gidan manzan Allah. In har kuna son ceton manzan Allah gobe kiyama, tunda shine mai lahira din gabaki ɗaya, al'amarin lahiran gabaki ɗaya zai koma ga hannun manzan Allah ne ceton nasa. In har kuna da bukatan wannan, to ku fito ku faɗi abin da aka yi ma 'ya'yan gidan manzan Allah.
Na'am, Gaskiya ne.
Duniya ta sani. Ku kuɓuta hararan wuta na jahannama gobe kiyama. Ku kiyaye shi. Ya kamata ku kiyaye hushin wutan me ake cewa wutan lahira akan hushi na duniya. Ku fifita lahiran ku akan duniyan ku.
Gaskiya ne.
Ku fito ku gaya mutane cewa lalle abin da ya auku ya auku, amma kai mai hukunci kai makanka hukunci.
Na'am.
Kamar yadda mu yanzu muke faɗa akai.
Na'am.
Ba za mu tsine ma kowa ba.
Haka ne.
Ba za mu zagin kowa ba. Wazifan mu shine mu faɗi tarihi, abin da ya rubuta akai.
Abin da ya auku.
Abin da ya auku mun faɗa, duniya ta sani, kuma su mutane su yi makansu hukunci akai.
Na'am. Na'am. To alhamdulillah.
An gane ko?
Na'am.
Amma dai wannan shine dalilin da yasa Sayyida Zahara ta yi shahada akai.
Haka ne, na'am.
Wannan shine dalilin da yasa wato da Sayyida Zahara ta kai ga mahalacinta.
Subhanallah.
Ya ku al'ummar musulmi, ya ahlal alam, ku saurara ku ji abin da kuka yi wa wato me ake cewa jinin manzan Allah. In nace kuka yi, waɗanda suka yarda da yin wannan aika aika din, waɗanda suke tare akan cewa abin da aka yayi daidai, waɗanda suka ce ai Sayyida Zahara ce ba ta ji, waɗanda suka ce al-Imam Allah yake fitawa ba da bai'a, shari'a yake bi, shi ma'asumi ne, baya saba ma Allah, ita ma'asumiya ce, ba ta saba ma Allah. Inna ma yuridu Allah da muka faɗa, malamai ne sun yi bayani mai yawan gaske. Ku kuma littattafan ku kawai ku ga cewa me manzon Allah ya faɗa akai akan waɗannan bayin nasa.
Na'am.
Aliyu ma me ake cewa alhaqu ma Ali.
Wal Aliyu ma Alhaq, na'am.
Wa Aliyu ma alhaq. Aliyu ma alquran, ko in ce Qur'an ma Ali, wal Qur'an ma Ali.
Wal Qur'an Ma Ali, na'am.
Duk wannan kun manta da su?
Duk sun manta.
Duk sakamako ne za ku yi ma wato iyalan gidan manzo da wannan. Sau kenan yanzu wazifa mu mu faɗa ma wato waɗanda suke ba su sani ba a matsayin na ɗalibai, a matsayin na waɗanda muka ci daga wato iyayen mu malamai.
Na'am. Haka ne.
Kamar yadda muka faɗa cewa wazifan su je su faɗa mutane. Yanzu kun ji irin abin da ya faru da gidan manzon Allah. Me za ku cewa an karyawa Sayyida Zahra haƙarƙari?
Subhanallah.
Yanzu kai dan malamin ka a ce an karya mashi haƙarƙari, ya za ka ji?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai kai kuka share share.
Kuma a daidai lokacin da Imam Ali yake mata
Balantana kuma al-imam, balantana kuma yar manzon Allah. Haba al'ummar musulmi, haba masoya manzon Allah, ya za ku haɗa soyayya guda biyu da wanda ya karya haƙarƙarin Sayyida Zahra, tsokan manzan Allah, kuma ku ce kuna son Sayyida Zahra, kuna kuma na son wanda ya karya haƙarƙarinta? Dan Allah ku yi makanku hukunci.
To alkaram kallahu.
Ku yi makanku hukunci, ku yi makanku adalci, ku koma makawo kanku.
Na'am, akaram kallahu.
Ku binciki addinin ku tun yanzu, tun kamun ku koma ma Allah subhanahu ta'ala. Mu wazifar mu faɗa muku gaskiya. Wazifar mu gaya muku cewa an cutar da 'yar manzan Allah. Mu ce muku wannan ita ce 'yar manzan Allah.
To akaram kallahu, lokaci dai yana.
La hawla lana wala quwwata lana illa billah. Insha Allah azim, wannan kusan zamu ce shine kusan ƙarshen zama da ya kawo muka kawo akan shi. Kuma fatan mu shine abinda muka faɗa, har yanzu ina roƙo ga mutane su bibi abinda muke magana akai, su rubuta waɗannan masadar ɗin, su je su ga cewa abinda muka faɗa haka ne ko ba haka bane. Kusan na yi amfani da littafi kwara ɗaya zuwa bi kawai kacal na shi'anci a cikin waɗannan bayanan nawa gabaki ɗaya. Dukkan su littattafai na 'yan uwana, wato 'yan uwan ahli sunna masu karamci. Anan muke cewa Allah ta'ala ya sa mu daga cikin ceton Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wato tare da kuma mahaifinta, tare da mijinta, kuma tare da 'ya'yanta waɗanda suke tsarkaka ga baki ɗaya.
To Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah masu kallon mu, anan ne shirin ya riga ya zo ƙarshe. Za mu koma hutu na biyu domin mu sha ruwa, kuma mu ba ku fagen kuma ku kira ku ba da gudunmuwarku a cikin shirin. Ku kasance tare da mu.